Astaghfirullah. Na janye la'anar da na yi wa mijin wannan matar da ta kashe bestie ɗinta a jihar Kano. Farko ina cewa Allah ya tsine wa mai gidan wannan matar, domin dayyus ne, wato mara kishi ne da yake barin wani ƙato ko da ƙaninsa ne, ballantana ba dangin iya ba na baba, daga garin Bauchi, wai kasuwanci suke a matsayin bestie ɗinta ko sun saba. Da ma ɗan sandan ya tambaye ta take cewa ya ce me alaƙar ki da shi, ta ce ai komai ma. Kaga komai zina za ta shiga ciki, soyayya, kasuwanci, ‘yan uwantaka, abota, shaƙuwa. Malamai na Allah, malamai na sunna sun wato faɗakar da ni cewa wannan baya cikin manhaji na Ahlus sunna, wato ka ayyana mutum da la'anta ko da kafirtawa. Kuma sannan abin da har yau wasu ma basu fuskanta ba, ashe shi wannan da aka kashe ɗin ɗan bid'a ne, ubansa ɗan ɗariƙa ne, shi ma ɗan ɗariƙa ne, domin ana tunanin ma a gidan Ɗahiru Bauchi aka yi wa gawarsa sallah bayan an tafi da shi Bauchi. Da haka ya kamata al'umma su fahimta, dama duk 'yan bid'a, yanzu malaman bid'a wanda suke kewaye da su sun san da matsalan, ƙarshe ba su iya ce mishi ya bari ba. Babu shakka wannan zama ne na saɓon Allah suke yi, ya mutu kuma a wajen saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mutuwa ce da ba ma buƙatar irin wannan mummunan ƙarshe. Mu da muke raye mu ya kamata mu hankalta ta zama mana wa'azi. Astaghfirullah. Na janye la'anar da na yi wa mijin wannan matar da ta kashe bestie ɗinta a jihar Kano. Sakamakon wato yadda na ji damuwa, mutum mai iyali ya sakaki da rashin sanin mahimmancin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da rashin kishi, ba shi da ghaira, har ya bari haka ta faru. To wannan abin ne sai ya kwashe ni da na ji damuwa, na tsine wa mijin matar, ba shi wanda ya mutu ba. Amma malamai na Allah, malamai na sunna sun wato faɗakar da ni cewa wannan baya cikin manhaji na Ahlus sunna, wato ka ayyana mutum da la'anta ko da kafirtawa. Kuma na ji daɗin wannan nasiha, da haka ne na fito nake sarraha wa duniya kamar yadda wancan saƙon aka ji, to shi ma yana da kyau a saurari wannan. Na janye wannan magana, Allah ka yafe mana, ya saɓa wa manhajin Ahlus sunna, kuma na gode da gyara da aka yi min. Mutane wasu ne ba su fahimce ni ba ko ba su san ina ma na dosa ba. Ni mutum ne wanda duk abin da ne na kuskure, ni da kaina ma in na gano nakan yin taraju'i in dawo. Wannan ba faɗuwa ba ce, wanda da yawa malamai wasu sun samu zamiya, gani suke sun fi ƙarfin su yi kuskure su fito wato su gyara, ko kuma in wani ya kira su a sirrance ce kaza kuskure ne da dalili, sun fa gamsu, amma sai su takabburanci, ko in mutum ya karɓi gyaran ba zai fito kuma ya janye maganarsa ba, inda ka hau nan ake sauka. To da haka na janye wannan tsinuwa da na mijin wannan mata, amma kuma akwai wasu bayanai da zan ƙara domin na samu wasu ma'lumat, na samu wasu ababen sani akan shi wannan wanda aka kashe bestie ɗin, wanda ubansa ya fito yana cewa wai akan bashi ne da sauransu. To in ma da dai bashi, amma dai ɗan shi mutumin banza ne, an kashe shi wajen saɓa wa Allah da wulaƙanta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko tafiya umararsu in ko kalla saɓan Allah ne, kuma ba za su samu lada a wannan tafiyar ba. Domin shi ƙa'idan ibada sai an yi ta kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sannan ake sa ran lada. Amma ba da za a kana zinace zinace da matar aure, ai babbar musiba a duniya ka nemi matar aure. Kuma sannan abin da har yau wasu ma basu fuskanta ba, ashe shi wannan da aka kashe ɗin ɗan bid'a ne, ubansa ɗan ɗariƙa ne, shi ma ɗan ɗariƙa ne, domin ana tunanin ma a gidan Ɗahiru Bauchi aka yi wa gawarsa sallah bayan an tafi da shi Bauchi. Da haka ya kamata al'umma su fahimta, dama duk 'yan bid'a, yanzu malaman bid'a wanda suke kewaye da su sun san da matsalan, ƙarshe ba su iya ce mishi ya bari ba, musamman ma suna ganin shi ɗan abin hannu. Shi malamin bid'a in dai aka ɗan bashi wani abu, duk laifinka zai iya ƙyale ka, ko in za ka bi shi ka dinga mai hidima ko ka kasance cikin masoyansa, kawai shi kenan duk laifin da za ka yi zai ƙyale ka. Amma sunnar Annabi babu kara ba kawaici, za a sanar ma da kuskure in kai kawo abu na gaskiya, ko kafiri da kai za a tabbatar da wannan gaske, ba kai ɗin ba, ba aƙidar ka ba. Wannan ita ce aƙidar sunna. Da haka al'umma, kar mu dinga ƙoƙarin inda mutum ya kuskure kawai nan za ku ɗauka ku je ku yaɗa. Ko da ya fito ya gyara, ba za ku ɗau wannan gyaran ba shi ma ku yaɗa. Akwai wata ɓarna da take faruwa yanzu, wasu suna gefe za su saurari karatunka na awa ɗaya, Ko wasu 'yan mintuna. A'a, a cikin kalmomi 1000 da kai so suke su samu guda ɗaya ta kuskure, sai su ƙyale wannan sauran, kawai su ɗau wannan guda ɗaya su ta yaɗawa. Wannan wace irin al'umma ce? Ba malaman sunna ba, ba malaman bid'ar ba. A Najeriya wani lokaci sai ka rasa gane ma malaman bid'a ɗin da malaman da suke cewa su ahlus sunna ne, 'yan ƙungiyoyi. Yanzu ku kalli a jihar Kano, Maɗatai ya rubuta raddi ga Ibn Taymiyyah da cin mutunci da Wahabiyawa, duk ya musu ƙarerayi, ya mai da su masu tajsim, suna wa Allah jiki, ba irin sharrin da bai musu ba. Amma 'yan maja wai su ne fa yanzu wa'inda gashi su ba su daina musu raddi ba, amma su sun daina musu raddi. Al-masalih wal mafasid. Kaga wannan jahilci ne wa malaman maja. Su gashi sun ci gaba da muku, suna taɓa malaman ku. In an taɓa wani malamin sunna, wallahi an taɓa malamin sunna na duniya duka ne.